Gidan Rahoto.
Ashe dama Shamsu ɗan Iya shi zai auri wannan Fatima Ali Nuhu? To, don jin wannan bayanin, kasance da wannan TV ta mai albarka mai suna Gidan Rahoto. Amma kafin mu kawo muku shirin gadan-gadan, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai da zarar abu ya faru. Mun gode, Gidan Rahoto ta ku ce. Bari mu ɗan je hutu rabin lokaci kafin mu dawo mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan. Hakika wannan magana ta daɗe tana yawo na cewa Shamsu ɗan Iya yana ƙaunar wannan baiwar Allah wacce ta kasance ya a wajen Ali Nuhu, wato sarkin Kannywood, mai suna Fatima. Anda tun lokacin da aka haife ta ya ganta kamar da wasa, ya mata wasa, ya mata dariya na cewar ‘'yata, ‘'yata, ashe fa ba ‘yarsa ba shi da wata manufa a cikin zuciyar shi. Sai kuma gashi lokaci yana ja har ta fara makarantar primary school, yana nuna mata ƙauna da kulawa har zuwa lokacin da ta kammala secondary school. To daga nan ne fa soyayyar sa shi Shamsu ɗan Iya ta fara bayyana a wajen wannan yarinya Fatima. A lokacin da Sarki Ali ya fuskanci hakan, haƙiƙa ya ji daɗi sosai, amma bai bayyana mai ba, duba da cewa ai duk wanda ya ce yana son 'yarka, shi ya kamata ya zo ya same ka ya yi magana domin manya su shiga lamarin. Hakan ne ya sa ya ƙara jan Shamsu ɗan Iya a jikin shi, inda za ku ringa ganin kusan duk wani fina-finai na Ali Nuhu za ku ringa ganin Shamsu ɗan Iya a jiki. To wannan yana mai haka ne domin ya nuna cewar yana son ya haɗa zuri'a da shi. Wannan kenan. Bari mu ɗan ƙara zuwa hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo mu ci gaba da kawo muku shirin kai tsaye. Hakika hakan Shamsu ɗan Iya ya cimma ruwa, domin kuwa manya sun shiga lamarin nan na ganin cewa soyayyarsu ta ɗore. Ana sa rai nan ba da wani ɗan lokaci ba za a zauna sosai domin yara su fahimci junansu, inda za a gudanar da shagalin bikin aurensu. Mu dai fatan mu a nan Allah ya tabbatar da alkhairi, amin. Jama'a, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun bayanai da zarar abu ya faru.